Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammaci, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Ina Muka Dosa a wannan gidan rediyo da talabijin mai tarin albarka na Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana. Yau ma kamar kullum, cikin amincewa ta Lillahi Wahidul Qahhar, mun sake haɗuwa a wannan zaure domin ɗorawa akan inda muka kwana a cikin shirin nan da muke gabatar muku, ko kuma batun nan da muke yi na batun gyaran wato dokar tattara haraji da kasafce-kasafcenta ta ƙasa, wanda mai girma shugaban ƙasa wato Alhaji Bola Ahmad Tinubu ya miƙa wa majalisar wato ƙasa domin ganin cewar an yi garan bawul, an yi gyare-gyare, wanda mu waɗanda muke wannan ɓangare wato arewacin ƙasar nan muke ganin wato za a tauye mana haƙƙi, za a danne mana shi, za a zalunce mu, kuma za a daɗa kai mu a baro. Bayan daman can ɗin an yi mana wato tarnaƙi, an kuma saka mana takunkumi da dama a fannoni da ɓangarori daban-daban. To yau ma cikin yardar Allah muna tare da ƙwararrun 'yan jaridun nan guda biyu, wato Malam Hamisu Isa Sharifai.
To Hajiya Gambo, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu, wato Ina Muka Dosa.
Da kuma babban yaya Alhaji Bello Sani Galadanci, mai sharhin al'amuran yau da kullum.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina yi muku fatan alheri.
To Allah ya amince mana mun sake karɓar bakuncin ƙwararre a fannin tattara haraji da kasafce-kasafcen shi, wato Malam Kamaluddin Alkali, wanda ya yi mana fashin baki ya kuma fito mana da wato abin da ake cewa karatun nan na dalla-dalla 'yar Allah, inda ya fayyace ba abin da ya bari ko sofa ne babu, ya zayyane mana duk yadda abubuwa suka kasance. Wanda kuma a inda muka kwana shine a kan maganan nan ta harkar wato derivation, yadda za a yi kasafce-kasafcen wannan kuɗi, inda ya nuna mana cewar a wannan gwamnatin tarayya aka ce za ta ɗauki kaso 10, gwamnatin jihohi suna da 55, yayin da ita kuma ƙananan hukumomi suke da wato kaso 35. Aka zo kan maganan nan, ya ce ya faɗi wato sashi na wasu dokokin a sabon tsarin da za a yi waɗanda suke da amfani da alfanu, sai aka yi wato burin-burin wasan yara, aka sako shi daga sama. Kaga da ka karanta sai ka ce eh, abin akwai alfanu a ciki, tunda mu a nan gurin abin ya yi mana daɗi kuma mun sami yadda muke so. To amma sai aka yi kudindine, aka maida abin can ƙarshe, ƙarshen ma ƙarshen ƙarshe, aka saka shi a gurin wannan wato VAT, inda gizo yake saƙar kenan. Ko ba haka muka kwana ba a nan malam ko? Wanda a nan ne kuma za ka yi mana fashin baki, wanda ka ce to kai ma dai a nan ne kake da ja. To saboda haka shine nake son, amma zai yi kyau idan muka yi abin da Hausawa kan ce waiwaye adon tafiya na magana harkar derivation ɗin nan, sannan sai mu ɗora daga wannan guri kafin mu je ga gurin 'yan uwa masu fashin baki mu ji yadda za su fasafta mana al'amarin.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ƙara miƙa godiya ga wannan gidan rediyo da talabishin da suka kuma bani dama na zo na magana, kuma a kyauta ba tare da na biya ba.
Gaskiya ne.
Na gode.
Amma fa mai talla shi ke da riba, mu za ka kawo mana talla kwar yadda ta je an ce ta zo.
Insha Allah, insha Allah. To shi wannan magana, wato na ji maganganu da yawa musamman bayan na tafi. Mutane suna magana cewa a kaso da yawa na waɗanda suke magana a kan rashin cancantar wucewar wannan ƙudurin dokoki na gyaran fuska da ake so a yi wa haraji ba su ma karanta dokokin ba ne. To idan 'yan kudu sun faɗa, dama ai ba za a yi mamaki ba. Amma a mutanenmu bilhassili akwai wakili ma da yake cewa kaso 99 na mutanen da suke magana ba su karanta dokar ba. To ya yi afuwa, karanta dokar ba shine muhimmi ba tukunna, fahimtar dokar shine muhimmi.
Shine babban al'amari.
Kuma ko da mutane sun karanta, in ba wato sun goge da aikin haraji ba, turanci kaɗai ba zai sa a gane In an zo aiwatar da ita, me zai biyo baya ba. Akwai dokoki da yawa a ƙasar nan wanda in ka ajiye wanda ya ƙware a fannin ba za ta yi aiki ba, amma akwai ta a rubuce. Ko kuwa in ta yi aikin, fa'idar da ake nema ba ita za ta bayar ba.
Haka ne.
To shi ma wannan akwai. Kuma mutane su yadda, musamman su masu ruwa da tsaki, masu tufka da warwara, masu faɗa aji,
Haka ne.
su yadda cewa da abin da za mu faɗa, za mu faɗi iya inda fahimtar mu ta tsaya. Idan akwai wanda yake da saɓanin fahimta, ba zai iya tashinmu daga fahimtarmu ba sai ya zo da abin da ba mu gane ba.
Haka ne.
To wannan shi nake so dai a isarwa da masu
kallo da saurare.
A masu kallo da saurare irina ne, za mu ji ne, mu ji ba daɗi, mu ji kaza, ba abin da za mu iya yi. Shi yasa na fi magana akan waɗanda su suna da dama, Allah ya ba su dama a yanzu su ce a yi a yi, su ce a bari a bari.
Masu riƙe da madafin
Masu riƙe da madafin iko. To dangane da wannan, a wancan jawabin da na ni in akwai wanda zai goyi bayan wannan doka, aini ne. Domin lokacin da shugaba a Bola Ahmed Eh?
Tinubu. Tinubu.
Bola Ahmed Adekunle Tinubu ya ba da wato ya kafa wannan kwamitin su yi aiki a August 8 ga wata 2023.
To.
14 ga wata NTA Abuja suka gayyace ni na yi hau Good Morning Nigeria daga NTA Kano. Kuma bayan an kai masa report na farko, don abin stage uku ne. Stage in farko ana ce masa quick wins, abubuwan da ana sa rai a kwana 30 a yi maza a yi wanda zai aiwatar ba sai an je majalisa ba wannan, don a ga canji.
Matakin farko kenan.
Yawwa. To sannan kashi na biyu shine inda za a kai masa, ban san me zan ce da Hausa ba, critical abin nan report.
Sahihi da kuma gundarin
Yawwa, shi gundarin abin da ake nema din. To lokacin da aka kai wa shi shugaban ƙasa wannan report a Oktoba 24 ga wata, suka dawo aiki su 'yan kwamitin sha abin nan 8 ga watan Oktoba aka kuma gayyata ta naje. Kuma na faɗa abubuwa wanda an aiwatar, kenan ina da hannu a ciki.
Kwarai da gaske.
To amma duk wannan bai hana shi ɗan adam duk ƙoƙarin da ya yi, bai hana ya tuntuɓe a wani waje ba, saboda tawaya irin ta ɗan adantaka.
Haka ne.
Mutuntaka.
To duk abin da aka faɗa ba zai yiwu su sa rai in sun fito da shi sai kowa ya ce ai shi kenan. Dole za a ga wani abu wanda za a iya magana a kai. In an yi magana a kai, ba tsayawa za su yi ko kawai sai sun kare duk abin da yake ciki ba, su kalli wannan da idon basira, mahanga ta ilimi.
Haka ne.
In abin da aka faɗa haka yake, su gyara. Kuma shi wannan wajen me yasa shi kaɗai suka nace sai an yi? Kamar yadda muka nace kada a yi, suka nace sai an yi. To sai a zauna a tebur a kalli yadda abin ya kamata. To wannan abin da zan ce kenan a gurguje. Kuma na faɗa a wancan lokacin akwai abubuwa da yawa masu alfanu a ciki. Abin nan ƙudiri, section ƙudiri zan ce guda 204 ne. Yan wa'anda ake da magana a kai kaɗan ne, duk da an matsawa guda ɗaya, saboda shi muka fi jin ya shige mu. To wannan kenan. To abin da za a ɗora a kai shi ne, hatta shi Malam Ismail Muhammad Zakari ya magana, ni ma na yi, cewa wato su National Bureau of Statistics da suka yi abin da suke cewa multidimensional poverty index, wato hanyoyi daban-daban da za a bi a gano talaucin mutum Na sassa daban-daban, ba talauci na kuɗi kawai ba, talaucin ilimi, talaucin abinci, talaucin kula da
na sassa daban-daban. abinci,
Lafiya, rayuwa baki ɗaya.
lafiya, talaucin da sauransu, Rayuwa gaba ɗaya. To da suka yi, suka fitar da abubuwan da su ne in mutum ya tsallake za a ce ya tsallake talauci na gaba ɗaya. To a ciki sai suka fitar da guda kusan 82, suka ce shi wannan kada a biya ba ta kai. Wanda a 82 nan na faɗa sun fitar da biyar Da suka fi muhimmanci, sai suka ce sun sa su a 0%. Su ne abin da ya shafi lafiya, ilimi,
Abinci,
ya sunansa, transport, abinci,
abinci, da
Sufuri,
Sufuri.
sufuri.
sufuri da kuma abin nan, muhalli.
makamashi ko lantarki, muhalli,
Shi lantarki yana ƙarƙashin muhalli ne.
eh,
To da suka fitar da wa'annan ɗin, sai suka ce su ba za a biya musu haraji ba, amma a biya a kaso 18, kamar da na ba da misalin takalmi ko riga wanda su ba na yau da kullum ba ne.
Haka ne.
To a haka sai a ga abun yabo ne. To amma nan ɗin ma in za a bi wani misalin sai a ga akwai tasgaro. Misali yanzu ni misali Jigawa, mutum yana da gona a Jigawa, sai ya je ya siyo kayan injinan aikin noma
Su famfunan ban ruwa da duk dai abin da ya shafi harkar noma.
da tractor da sauransu, to equipments duka. To da ya siyo sai aka ce zai biya haraji a port, custom za su karɓi haraji, amma an ba shi dama kuma ya nemi a damar da su,
Mm.
federal government ta biya shi.
Mm.
To shi kenan, kaga shi ya zama harajinsa zero ɗin kenan ko?
Mm.
To sai ka zo kai noma, ka noma gyaɗa. Da ka noma gyaɗa sai aka ɗauki wani sai ya zo daga Ibadan sai ya sayi gyaɗar. Da ya je sai ya yi chocolate da biskit da ita.
Da ita.
Shi kuma chocolate da biskit zai caji haraji,
Saboda kayan more rayuwa ne, kayan alatu ne wannan.
kayan more rayuwa ne. To wannan kuɗin in ya caji harajin VAT miliyan 100, za a ce ai Oyo State ta kawo miliyan 100 a asusu, za a ba ta gudunmawa. To shi wanda ya noma a Jigawa shi bai yi gudunmawa ba,
Tunda kuma shi ya samar da abinci.
shi ya samar da abu. To nan ma ai akwai wasu abubuwa ne wasu masu zurfi, amma dai ina fata su ji me aka ce. To wannan kenan. Idan muka wuce wajen, akwai kamfaninnika, zan faɗi sunansu ba talla ba ne, dole a faɗi sunansu. Misali a can baya sai aka ce da me zan ce MDAs, Ministers Departments and hukumomin gwamnati, sai aka ce da su da kamfaninnika na mai, oil companies, da bankuna, an ba su dama.
Mhm. Means, hukumomin gwamnati. Mm. Mm.
Akwai abin da ake cewa reverse charge. Idan suka baka kwangila, banda cewa fa kuɗin su dama na harajin VAT da mu nan muke ba su, ana biyan sa a Lagos. Ai na faɗa wancan karan.
Ka
A haka.
To kuma sai suka ba da kwangila yanzu nan sai StarTimes ko MTN ko banki sai suka baka kwangila ka yi musu wani aiki ko supply.
faɗa sosai.
To shi ma VAT ɗin da ya kamata ka karɓa a hannunsu ka kawo wa FIRS, ai haka ake yi.
Mm.
Shi mai saya, shi ne mai sayarwa, shi ne zai karɓi VAT ɗin ya kawo. To sai zamana kai da ka sayan musu da kaya, tunda supply sayarwa ne, ai kai za su ba VAT ka kawo ko su
Kai za ka ba haraji tabbas.
Mm.
suka amfana.
Mm.
To sai aka ba su dama su su riƙe VAT ɗin su kawo wa gwamnati. To su kuma a Lagos suke biya. Ban san ko wannan ma ya fita ba.
Na, eh, ƙwarai ya fito.
Ya fita.
To shikenan. To wannan a 2019 Finance Act aka ba su wannan damar. To kuma a kwanan nan 1 ga watan 1 hijira 2023 sai aka ƙaro wasu, sai aka ce da MTN da Airtel
Mm.
Eh, kamfanonin sadarwa na
Mm.
yawa da Money Deposit Banks, su ma an ba su irin wannan damar.
waya gaba ɗayansu. To fa.
Saboda haka duk wa'annan idan kai musu kwangila ba za su biya ka kuɗin hadda VAT ba, sai su riƙe VAT ɗin, su kuma a Lagos suke biya.
Mm.
Sai su je can su biya kenan.
Kaga duk sai a ga cewa ai Lagos ce ta tara wannan kuɗin, nan kuma aka yi sabis. To wannan matsalolin da na faɗa, duk wanda ya san yadda harkar take ya san su suka haifi Lagos take samun ninkin ba ninkin abin da wasu suke samu
Na abin da kowa yake samu.
Kuɗaɗen shiga.
kuɗaɗen shiga. To tunda an yadda, shi kansa Taiwo ya yadda, so ba magana ce duk wanda bai yadda ba ma ya je bai yadda ba, shi Taiwon ya yadda Cewa ana zaluntar mutane. Chairman Federal Inland Revenue Service na yanzu ya yadda cewa Lagos tana zaluntar sauran.
Yana zalunta.
To amma ina mafita?
Shi ne magana.
To mafitar ita ce wannan ƙuduri na 22 sashi na ƙaramin sashi na 12 da ya fito a Nigerian Tax Administration Bill, ba a Nigerian Tax Bill ba, shi kuma yana Nigerian Tax Administration Bill. Shi kuma da ya zo sai ya ce a abin da ya kamata a koma gaskiya. Menene koma gaskiya? A dawo a bibi wato abin da ake cewa principle of attraction. Wato aka ce attribution, afwan, attribution. Aka ce principle of attribution, wato duk wanda duk idan akwai branches na waje, to duk branch ɗin, duk reshen da ya karɓi wannan kuɗi, to a nan reshen za a ci more su.
Rassa.
Kaga shine daidai. Amma principle of abin nan attraction shine a tunkuɗa wa headquarter, attribution kuma kowa a bashi kasansa.
Abin da Allah ya yi
To ai wannan ita ma magana ce mai kyau.
Haka.
To inda gizo yake saƙa, to ya za a yi hakan ta yiwu?
Gizo yake saƙa.
Sai aka ce za a kawo, domin issue ɗin kenan tun asali, idan na je Lagos na sayi kaya, idan ba a Lagos zan amfani da su ba, ba zan biya a Lagos ba.
Sai ka dawo jiha.
Sai na da jihata. In kuma na biya VAT a Lagos, saboda in na to jihata babu shaidar zan biya. To in na biya a Lagos, to ya za a yi in an zo lissafi a lissafa kuɗin a Kano, domin a Kano na yi amfani? Kuma ya za a yi in zan baro Lagos a san ba a Lagos zan amfani da abin ba? Domin in a wata ƙasa ne, ka je Ingila ko Dubai ka sai kaya, ka biya VAT, amma yana cikin pack ɗinsa baka buɗe ba, in ka zo fita za su mayan ma da VAT ɗin.
Haka ne.
Saboda ba a gun za ka mori wannan abin da ka saya ba.
Haka ne.
To mu a nan kikikaka ɗin shine ba a Lagos za ka mora ba, kuma ba a da hanyar da za a gano cewa ba a Lagos za ka mora ba. Wani lokacin haka ne. To shi kenan, sai suka ce ai za a yi amfani da kwamfuta. To na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan.
To ina da tambayoyi da yawa a kanta ita. Inda za a yi ta ta yiwu, ba ni da matsala da wannan.
Haka ne.
To amma na farko mun sani cewa tattara alƙaluma, data a ƙasar nan ba mu da wata hanya ingantacciya
Bayanai.
Haka.
Ta tattara da adana bayanan.
ta tattara da adana bayanan. Sannan baya samun inganci, integrity mai zance, Data integrity babu.
Shi ne inganci ɗin.
Saboda haka za a iya samun a shiga ciki a canja yadda al'amura suke.
Ƙwarai.
Akwai wannan tsoron.
Ƙwarai.
Babu yadda. Ɗaya kenan. Sannan wane ne zai mana, a ina za a siyo package ɗin? Ita wannan manhajar da za a amfani da ita ta kwamfutar, package, ban san me zan ce ba.
Wadda za ta tattara ita ce ɗin shine dai na'urar za ta tattara wannan bayanan.
To waye zai yi developing ɗinta? Ko waye zai siyo? Shi ɗin an yadda ba zai saka, ba zai lauje cikin naɗin ba a cikinta, ya sa son zuciya a ciki.
Ya sa son ransa a ciki.
Biyu kenan. Sannan yaya na'urar za ta bi abin tun daga wanda ya ƙera ko wanda ya shigo da shi ƙasar nan, ya biyo ya biyo ya biyo har a tarar da wanda shi ya amfani da abin,
Yake aiki.
Haka.
har a gano cewa a nan za a biya. Shi ma ba a yi bayani ba. Sannan abu na gaba, a ina za a aje server ɗin? Domin mun gani a Federal Inland Revenue Service muna da server a Abuja, amma da wani ya zo ɗan Lagos sai sa aka ɗauke ta aka mai da ita Lagos, sai aka yi blocking wasu abubuwa da muke gani duk sanda kake so za ka ga nawa aka tara, kowace jiha nawa ta tara, me aka ba ka gani, an yi blocking. To dole shi ma abin tambaya ne. Sannan su waye za su dinga operating wannan kwamfuta? An yarda da su? Sannan shi na ƙasa wanda zai je ya sayayya, system ɗin abin nan, shi wannan ƙudurin ya ce lallai a shigar da shi mai sayan abin nan, a shigar da details ɗinsa, bayanai a kansa, har da location ɗin da yake, Mazauninsa da sauransu.
Mazauninsa.
To waye zai dinga yin wannan aikin? Duk yayin da ka je kanti sayayya, a iya shigar da wato wasu abubuwa a kwamfuta don a samu ya updating babbar saba.
Bayanai.
Mm.
Waye zai yi duk wa'annan? Yanzu mutumin da ya je kanti yanzu zai sai dan wani abu, akwai hanyar da za a yi masa wannan?
Babu.
To wa'annan dai ni a waje na tambayoyi ne.
Mm.
To kafin in shiga ni tawa shawara,
Yawwa, shi ne dama abin da nake son tambaye kan ce, to kai a matsayinka yanzu na ƙwararre.
zan shigo. Eh.
Na ji preempting ɗinka kenan ko tunda kana kan tafi, ai na ga kamar na ji ka ce to wannan kenan zaka shiga wani abun.
Eh.
To mu kuma a nan muna so a matsayinka na ƙwararre ka yi mana bayani dangane da hanyoyin da kake gani ko shawarwari da za ka fito da su wanda za a ce zai zame mana kaman yardstick kenan ko ni ma kalmar ta ɗan ɓace min,
Eh. Na'am.
Ma'auni ba?
Matashiya.
ma'auni wanda su shugabanninmu da suke riƙe da madafun iko a can gwamnati za su yi amfani da wannan dama tasu su kawo waɗannan bayanai, ko Allah zai sa a dace.
Na'am. To duk da haka zan yi bayani, duk da haka zan shigar da wancan ɗin, sai na yi wancan a ƙarshe.
Mm. Mhm. To,
A ɗan bayani ne ƙarami shine wannan kaso 5, ai na faɗa na
ok, alhamdulillah.
Eh.
ce zan magana a kansa, wannan kaso 5 da aka
Ƙwarai.
Mm.
Da aka ciro daga na tarayya.
ciro daga federal na tarayya.
Mm, derivation.
To sai suka ce akwai yiwuwar za a yi amfani da shi ne a tallafa wa jihohin da su ba su samu kaso da yawa ba da aka zo rabo.
Mm.
To su jihohin da ba su samu da yawa ba da aka zo rabo, ya za a yi mu gane daga ina za a ja layi?
Shi ne fa.
Za a ce don ba a faɗa ba, ba a ce jihohi 5 na ƙasa ba. Kuma ma an ce jihohi 5 na ƙasa misali, to akwai yiwuwar tsakanin na 5 da na 6 kwabo ɗaya ne. Ba wata hanya da aka tantance ta a samu wannan.
Hanyar samun.
To sai in taho maganarki Hajiya Gambo.
Mm. Mm.
Ni a mahangata
Mm.
abin da suka zo da shi ɗin, inda za a amsa tambayoyin da na yi da wasu tambayoyi da za su biyo baya, to shikenan sai mu ce mu sa ido mu gani.
Mm. Mm.
Amma ni na fi gamsuwa a bar mu yadda muke haka.
Mm.
Ko da ke na fi gamsuwa gaba ɗaya a cire derivation.
Shi ne magana.
An kalli population, yawan jama'a, an kalli yawan jihohi. In za a kalli wacce jiha ce ko wani abu ya same ta na ibtila'i ko irin wannan, duk yana da kyau, kamar yadda aka kalla a shi na companies income tax, wato harajin kamfaninnika.
Mm.
Shi an kalli har faɗin ƙasa, duk abubuwa da yawa an kalla.
Mm.
To in za a kalli wannan fa ni'ima, in ba za a kalli wannan ba, to a ban mu yadda muke. Amma na farko a daina biya a headquarter. Kowane ɓangare a bar su su karɓa kamar yadda muke yi a da. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, shi kansa maganar a zaɓi wasu hukumomi na gwamnati ko a zaɓi wasu bankuna ko kamfaninnika a ce su an yadda da su, idan su ya kamata su baka VAT ka zo ka biya, su su riƙe su kawo da kansu.
Mm.
To in za su kawo da kansu sai dai a bar su su kawo a jihar da suka karɓa. To ni ina gan an yi haka kuma amma rage daga 20 ɗin, saboda gaskiya yana ƙarfafa wasu ne, yana raunana wasu.
Mm. Yana raunata wasu. Mm.
Kuma idan aka ƙyale shi a yadda operation ɗinsa yake, kamar yadda shi ma chairman ɗin na ji yana faɗa na kwamiti, ba jihar da ba ta amfana da abin da ake biyan VAT a kai.
Mm.
Shi Oyelade.
Eh, shi Oyele,
Mm. Shi shugaban hukumar tattara haraji ta ƙasa.
eh, Taiwo
Mm.
Oyedele, shi kansa ya faɗa babu jihar da ba a consumption, ba jihar da ba za ta samu fiya.
Mm.
Da kansa kuma ya ce abin da ya sa Port Harcourt nasi ya ɗaga ya tafi kaso 16 shine wa'annan kamfanonin mai ɗin da aka ba dama cewa za su iya reverse charge, wato in sun yi invoice, ka yi musu aiki na miliyan 100, sun caje ka VAT miliyan 7.5, To maimakon su baka 107.5, kai kuma ka ɗauko 7.5 ka kawo wa gwamnati, to sai su cire 7.5n su da kansu.
Mm. Mm.
Su an fi yadda da su cewa za su kawo fiye da kai. To su kuma in suka cire, to kaga idan a Port Harcourt kai musu aiki, to shikenan wannan in sun kai da sunan Port Harcourt yayi, saboda su suna da head office. Amma idan gidan mai ne a nan Kano kuma yana da head office a wani garin, to shi bai da dama ya kawo, sai a tattare a kai. To kagan aka hana yin wannan head office operation din, to kowace jiha za ta amfana da iya wanda yake nata.
To Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Allah ya kawo mana ɗauki don arzikin Annabi.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, ana tare ne da gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, wanda muke yada shirye-shiryenmu a kan mita 92.3 zangon FM. Talabijin kuma muna nan akan na'urar wato Star Times a gurbi na 170, yayin da shafinmu na sada zumunta har kullum yake muhasatvr.ng. Muna fatan kuna bibiyar mu da irin wannan shiri da muke gabatarwa na Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa da ƙwararre masani akan harkar tattara haraji da kuma kasafce-kasafcensa, Sheikh Malam Kamaluddin Alkali. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske da irin wannan gudunmawa da yake ba mu a wannan guri. Wannan Allah ya yarda yau ma kamar makon da ya wato ranar da ta gabata, ranar Juma'a, za mu buɗe layin wayar mu daga ƙarshe in mun zo ƙarshen shirin, domin mu ba masu kallon mu da sauraro damar bugowa su ma mu ji ra'ayoyinsu, in kuma da 'yan wasu shawarce-shawarce da za su bayar wanda hukumomi da masu ruwa a ji, wato masu ruwa da tsaki da kuma shugabanninmu musamman na wannan yanki namu na arewaci da ake neman a danne mu ta ƙarfin tsiya, a hana mu wato ihu, bayan kuma an mana duka da bulaliya tsabga mai zafin gaske, kuma a ce ba za mu yi ihun da za mu ji a kawo mana ɗauki ba. Insha Allahu za mu yi. Kuma kamar kullum ƙofar mu ta karɓan tallace-tallace a buɗe take, ko ɗaukar nauyin shirin Ina Muka Dosa ko sauran shirye-shirye a wannan gida mai tarin albarka na Muhasa da Hausa muke magana. Ba wai lallai sai an ɗauki nauyin shiri ba, za ka iya kawo tallan abin da kake sarrafawa, in hula kake sayarwa, in takalmi ne, in menene ka kawo. Farashin mu daidai aljihu ne, saboda mu komai namu a sauƙaƙe yake, a sauƙaƙe muke tafiya, saboda mun ce mu Hausawa ne kuma da Hausar muke magana. Alhamdulillah, alhamdulillah, za mu ɗora insha Allahu.
Na'am. To.
To madalla, an gaida Malam Khalifa, darakta mai ba da umarni a cikin wannan shiri namu, sannu da ƙoƙari. Malam Sheikh Kamaluddin Alkali, na dawo gare ka domin ka ƙara ɗorawa kafin mu ji masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum, saboda sun yi ɗan nazarce-nazarce a shafukan sada zumunta da kuma sun bibiyi waɗansu jaridu da mujallu da ake ta muƙaloli akan wannan al'amari, musamman ma a nan wato arewacin ƙasar nan tamu, su ɗan tofa albarkacin bakin su. Zan so ka ƙarasa mana wancan bayani da kake neman ka lalubo mana mafita, ko kake ganin ita ce za ta kai mu gaci.
Na'am. To abin da nake so na ce, banda shi nan sashin da aka yi ta magana a kai, a ko'ina ana da ɗan abin da za a ce.
Haka ne.
Hatta akwai abin da na ce yana kan hanya, ba su shigo da shi ba, watakila ba su shigo da shi ba. Abin da ya shafi harajin kamfaninnika, cewa a haɗar da shi, shi ma a sa shi a wancan Wato tsari da ake so a yi wa VAT. To idan ko sai dai mu haƙura in sun shigo da shi ma yi magana.
Yana da kyau ai.
To amma dai illar in an shigo da shi irin wannan ce. Domin a yanzu abin da ya sa ba ma damuwa da yawa, kasan da aka baiwa shi wannan derivation kaso 10 a 100 aka bashi. To in kaso 10 ne, illar da sauƙi, shi ya sa ba a ce komai ba. Amma da sai mu ce shi ma harajin kamfaninnukan, ai abin da ya haife shi shine ribar kamfaninnuka. Ita kuma ribar kamfaninnuka abin da ya haife ta cinikayyar da suka yi. To ai ba a Lagos kaɗai suka yi ciniki ba. Kamfaninnukan da suke da wato ka faɗa ɗazu branches,
Rassa.
Rassa a wasu guraren, ai su ma sun yi ciniki, kuma suna miƙa cinikin waɗannan kamfaninnika ga management ɗinsu don a ga ƙoƙarin da kowane branch, kowane abin nan reshe ya yi. To mu ma rassan da suke nan kenan sai a kalli menene kwatankwacin gudunmuwar da suka bayar na sayarwa, a ba mu kwatankwacin wannan na haraji, in dai haka suke so a yi, ko da za su biya a can, amma wajen a shishigarwa da kowace jiha ƙoƙarin da ta yi, to mu ma sai a samu hanyar da za a shigo mana da wannan.
Gaskiya ne.
To dangane da kamfanin harajikan kamfani, hatta harajijjika na mutane ɗaiɗaiku, duk da akwai doka a kai, mu ma sai mu nema a canja, mu ce irin su Aliko su da sauransu da sauransu da suke arewa, mu ma harajin su na kasancewarsu mutane, mu ma sai su bayar a nan, ba a Lagos ba, amma suna bayarwa a can tunda akwai dokar da ta ce su bayar a can. Amma in suna taɓa nan, mu ma sai mu ce a canja waccan dokar. Ai ba kamfani ba, ta kamfanin ake magana ba, ta mutum, kasancewar ka ɗan adam. Mu ma sai a dawo garin mu, kowa ya koma garin su Da 'ya'yan Kano ne.
Tunda 'ya'yanmu ne.
To akwai wannan. Sannan
Barna ta ce a bata na Indimi.
Yawa, kowa sai ya koma garin su ya ce a bashi nasa. To irin waɗannan dai abubuwan, duk da ba su faɗa ba tukunna, wani lokacin idan kai kan da garkin sai a janye.
Haka.
To shine dai kawai abin da zan ce.
To alhamdulillah. Malam Hamisu Sharife, ko da yake na ga
A'a, ba komai, ba komai, ba sidi.
Bakin babban yaya yana ta motsi.
A'a, Sidi ya magana, ai duk ɗaya ne.
Eh, yana ta motsi, amma dai tunda mun faro da daman, bari mu je sai mu sake sai mu dawo mai ba ce mu ara ko ma bayan mu dawo kan babban yaya. A matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ka ga yadda ake ta lugudan labba akan wannan batu da yake neman izami mana kadangaren bakin tulu, a kashi a kan tulu, a bashi kuma ya ɓata ruwa, na wannan batun sake dokar harajin nan ta ƙasa. Me za ka ce ko kuma ya ka fahimci al'amuran yadda suke dangane da yadda wato Sheikh Kamaluddin ya yi mana bayani a matsayinsa na ƙwararre? Shin anya ba ma ce cewar shugabanninmu sun yi bacci har da saleba ba?
Wato Hajiya, kamar yadda na faɗa, shi harkar wannan lokaci da muke ciki harka ce ta ilimi.
Haka ne.
Ba wani zancen wani abu, duk abin da ake yi akan ilimi ake ɗora shi. Kamar yadda shi Alhaji Kamaluddin ya zo mana, Sheikh Kamaluddin, kaga gaskiya ya ilmantar da mu da yawa akan harkar nan ta haraji. Kuma daga bayanan da ya yi sai ka ga to su wakilai a jiha da tarayya, ai ya kamata a ce suna da irin su Sheikh Kamal a kusa, idan irin wannan ta taso da za a zo a zauna a yi zube ban ƙwaryata, su fitar dalla dalla, ga shi ga abin da ya kamata a yi wuri kaza, ga abin da ya kamata a yi a wuri kaza. Amma sai mutum ya karɓa sai ya tafi ya zauna kawai ya shiru, sai kawai sai da an zo abu daga hannu kawai ya yarda, ko kuma a'a ya ce bai yarda ba, shikenan. Babu nazari a faifaye abin dalla dalla yadda za a gane. Tun da farko da muka zauna da Malam Ismail, ai daman na faɗa, kamata yi 'yan majalisa daga irin kuɗaɗen da suke da su wanda ake ba su don irin waɗannan abubuwa, su tara masanan nan su fayyace wannan abu. Ɗan majalisa a yanzu yana da abubuwa 101 waɗanda suke gabansa, ba zai iya zama ya duba wannan ƙuduri wanda yake sama da shafi 300 Ya karanta shi ya gane shi, shi kuma ba ma masanin haraji ba. To kaga kenan dole ya samo masana su fayyace masa shi dalla-dalla. Kuma me ya fi dacewa, kamar yadda shi Malam Kamal yake a nan Kano, ai ya kamata wakilanmu na Kano tun daga tarayya ɗin, sanatoci da su 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar mu na nan jiha, a ce sun tara su, sun fahimci juna, an yi magana akan haka. Kuma ma a zo a tara mutane domin a samu goyon baya, a yi taron ƙarawa juna sani akan irin waɗannan abubuwa. To ya rage kuma na su shugabannin yanzu su gani. Ga dai wannan kudindine da aka yi. Jihar Legas ta kwashe kashi 70 da wani abu cikin 100 na kuɗin da aka tara za a raba wa jihohi. Gaba ɗaya ragowar jihohi 35 da Abuja za su tashi da kashi 29 ne kawai. Ai wannan ya wuce baya ba zani. Mun wanku sosai, mugun wanki ma kuwa.
Gaskiya. Har da sitaci kuma aka saka dutsen guga aka goge mu.
Da sitaci, da sitaci. Saboda haka alhamdulillahi, daman mu ba wai cewa muka yi mun san komai da komai ba.
Allah sarki.
Ai daman daɗin shi harkar sadarwa shine ka san wancan ya san abu kaza, wancan ya san abu kaza, ku tattara ku taru sai a gabatarwa da mutane su a fahimtar da su. Shine dama aka ce ilmantarwa da faɗakarwa.
Faɗakarwa. Sannan kuma ta wani ɓangaren sai a nishaɗantar.
To yanzu kan mu gaskiya ba nishaɗi a cikin tafiyar mu arewa, mun wanku, ya kamata mu tsaya ilmantarwa da faɗakarwa.
In ce ai sosai.
Saboda haka idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Gaskiya ne.
'Yan majalisar mu kada a ce za a yi watsi da wannan lamari. Na ji daɗi a bayanin da ya mana tun jiya, haraji da za a kwashe mana ba ƙaramin abu ba ne. Wannan na haraji na mu mutane ɗaiɗaiku ai ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Sosai.
Hakika an taimaka, saboda shi harajin nan fa inda ake so a ci gaba sai an rage haraji.
Haka ne.
Har da dai haraji da shi ake amfani wajen ginin ƙasa, amma ba wai shi ne kaɗai yake zuwa gina ƙasa ba. A'a, muna da albarkatu iri-iri da ake fitarwa a samu. Kuɗin da ake samu na fetur ɗin nan, yanzu haƙo gwal ɗin nan da ake a wurare daban, haƙe-haƙen ƙarafa, tama da me da me, da masana'antu da suke ƙera abubuwa, da masana da suke fito da abubuwa, waɗannan su suke taruwa su gina ƙasa. Tsananin haraji kashe zuciya ma yake hana mutane yin abin da ake. To saboda haka ta nan fuskar sun yi kyan kai da suka rage wa al'umma haraji kai tsaye.
Haka ne.
To amma wajen rabonsa kuma nan ma ya kamata a riƙa yin adalci.
A nan
To amma wannan adalcin, yin wannan adalci ya koma kan wajen wakilanmu da ake yin rabon a gabansu.
haka ne.
Su ga cewa lalle haƙƙinmu ya zo wajenmu, ba a yi mana wala-wala ba, ba a yi mana shigo-shigo ba zurfi ba.
Ba ka ci wa ka tashi. To alhamdulillah, babban yaya, ka ji abin da wato babban baƙonmu ya faɗa da kuma shi Malam Sidi abin da ya bani. To duk da cewa an kai wannan doka gaban majalisa, kuma da aka fara cece kuce ana ta lugudan laɓɓa a kai, shugaban ƙasa ya ce shi fa ba gudu ba ja da baya akan wannan abu da ya ƙudiri aniyar yi. To yaya kake gani ko kuma yaya za ka fayyace mana wannan bayani na shugaban ƙasa? Ana nufin kenan mu yi ihu, mu in mun yi ihu mu koma da kanmu da kanmu, ba wanda zai lallashe mu ya ba mu haƙuri, mu share wa kanmu da kanmu hawaye?
A'a, ai ba haka ba ne Hajiya.
To.
In mutum ya kalli tarihin yadda abubuwa na shugaban ƙasar nan na yanzu mai ci yake yi, ai shi ya sha yi wa kansa kirari cewa duk sanda ya yi yunƙuri neman wani abu bukatarsa da hanyar da zai bi sai ya bi. To amma albishirinki, Najeriya ta fi ƙarfin haka.
Yayi.
Idan ka ce za ka sayi hanyarka ko hanyoyinka na gudanar da wasu abubuwa ka cimma burinka. A Najeriya yau dai 2024, ina gama wuce wannan matsayin.
To Allah ya datar da mu.
To Hajiya, ai bayan nan ma ofishin shugaban ƙasar wannan abu da kika faɗa gaskiya ne, hakan ya faru. Amma ai daga baya da aka matsa sun ce ai mai girma shugaban ƙasa ya ce ba sai ya janwo waɗannan daftarorin wato dokokin gyaran haraji ɗin nan guda huɗu ba.
Da aka kawo.
Ya ce a iya sa iya zaman su a can harabar majalisar ƙasa, majalisar dokoki ta tarayya, Senate da Reps, ba tare da an mayar masa da su can bila ba.
Tare.
Ofishinsa ba har su gama abin da za su gama.
To, to, to magana ita ce, ni ina ga a nan ma shehi kamata yi kamar yadda malam ya faɗa mu jaddada wa wakilanmu.
Eh.
Hajiya, Arewa tana cikin wani yanayi mara daɗi.
Tabbas.
A Arewa ɗin nan ne kamar yadda ran Juma'a Sharifai yake faɗa. Hajiya, kina wuce Kaduna ɗin nan wajen su Makwa ɗin nan, Makwa jihar Neja ce ko malam?
Neja ce.
A'a, Kwara.
To daga nan za a fara tambayar ka rasitin lasin ɗin rediyo. Amma mu nan su Kano, Sokoto, Kaduna, Bauchi, Kara zuba muke. To abin da nake so in nuna a nan shine shugabanninmu da mu kanmu da ake mulka ɗin, ya kamata mu canza salon rawarmu.
Taku.
Ba mu da ƙasar da tafi wannan ita Najeriya ɗin. Allah ya ƙara mata albarka, ya dawo mana da arzikinmu. Hajiya, ba abin baƙin ciki ka ji wai wasu daga cikin wakilanmu ma har saɓanin ra'ayi aka yanzu akwai, ba zan faɗi suna ba, akwai ɗaya daga cikin wakilanmu na tarayya har buga ƙirji ma ƙungiyoyi ma da yawa sun yi Allah wadai da maganganun ma da yake cewar duk yadda za a taɓurza wannan doka ta Tinubu, wannan ai da ba dimokuraɗiyya ba ne.
Mm. Ɗan Kano ne ko ɗan Arewa?
Ka bar mutane su faɗi ra'ayinsu.
Haka ne.
Hajiya, ka bar mutane su faɗi abin da suke so, ka bar mutane su lalubo abubuwan da za a yi a inganta, a kyautata rayuwarsu.
Haka ne.
Amma ka zo kana wani buga ƙirji kana ai duk ta taɓurzar da za a yi, ai wannan doka ta tsarin haraji da mai girma shugaban ƙasa ku za ku tabbatar ku ne mayaka. To shikenan, jam'iyyar ai zuwa take, wata ran kuma za ta iya tafiya. Da a can baya a tarihin Najeriya jam'iyyun nawa muka yi na baya tun daga Turawa har zuwa yanzu. Saboda haka barazanar a ce za a hana mutane ko kuma ka riƙa mayarwa da 'yan uwanka waɗanda suke ganin a'a su suna da haƙƙi su kare haƙƙoƙin al'umma, mu tura kuma kai Abuja ku wakilce mu.
Mm.
Ba cewa muka yi ku je ko in kun shigo gari ku zauna a hotel kuna yin waya da iyalanku da abokanan cinikayyarku da abokan hulɗarku, kun mai da mutane kamar kashin gindin kun raina electorate naku, mazaɓarku da wanda suka zaɓe ku.
Mm. Mm.
Ba don wannan aka zaɓe ku zuwa Abuja ba.
Mm.
Saboda haka ni ina ganin kamar yadda Sharifai yake faɗa ɗazu, akwai buƙatar wakilanmu na ɗaɗɗu da zaɓaɓɓu su sani cewar amanan mutane ce a kansu.
Eh. Mm.
Kuma Malam Kamal, ni ina ganin bai kamata, kamar yadda na faɗa ran Juma'a, duk wata doka da za a gabatar ko za a gudanar da ita domin inganta rayuwarmu, ai gyara aka ce za a yi, hajiya.
Haka ne. Mm. Mm.
Mm.
To gyaran nan kai ya haifar da saɓanin da za mu samu rarrabuwa a tsakaninmu.
Mm.
Shugabanni su ji tsoron Allah, duk abubuwan da za a yi na ɗinke ƙasar nan a yi don a ɗinke zumuncinmu. Amma duk abubuwan da za su kawo rashin fahimta, malam ɗazu kawo ta magana mai daɗi farkon bayaninka.
Mm.
Na'am.
Na ga wasu ƙungiyoyi suna ta maganganu da masana cewa to a sama ma bat ɗin nan ma gyaran ma bai faru ba, wanda ba ma fata.
Mm.
Sai suke cewa maganar da malam yi, muna da kayan abinci.
Mm.
Jihar Neja in ta ga dama ba ma Najeriya ba, Afirka ta yamma gaba ɗaya jihar Neja kaɗai, banda fa su Kano da suka tsina,
Mm.
Mm.
za ta iya ciyar da yammacin Afirka. Sai suka ce to a fito da harajin production.
Gabaki ɗaya. Mm.
Malam Sharifai, samar da abinci.
Mm. Samar da
Hajiya Gambo ta haifar da alkama a Katsina, Bello Sani ya haifar da gero a Bauchi.
Mm.
To wannan da za a siya idan ka wuntsilo ta nan, to ma sai mu fito maka ta nan.
Tana haka ne.
Yanzu masana sun fara kira cewar a fito da production tax shikenan.
Mm. Haka. Mm.
Kamar yadda aka ce waɗancan gurɓataccen yanayi a sa musu wane ne erosion ko zaizayar ƙasa.
Mm.
Eh.
Yanzu ai kaga an samu na ɓangaren masu harkar lantarki
Zaizayar ƙasa. Ecological disasters. Mm.
Mm.
na Neja ɗin nan an
Mm.
Ƙwarai ƙwarai.
fito da shi, gashi mu nan. To shi ma mu jinjina masa shi Tinubu kan wannan North West Development Commission,
Mm. Mm.
Commission.
Mm.
hukumar inganta al'amura na wannan yanki namu na
Kula.
Yankin
Najeriya.
Mm.
yammacin.
To a ƙarshen ƙarshe kuma ina so don na san malam akwai shauran bayani.
Mm. Eh, kuma za mu ansa waya.
Akwai ƙungiyar dattawan Arewa yau ɗin nan ta yi Allah tututu ba zan dire ba akan wannan tsarin tsarin doka haraji.
Eh. Mm. An ce Allah.
Ta ce ninkewa bai bai ne ga Arewa, cutar ba za a yi ba, a yadda ba, ba a yadda ba, kwalele
Eh. Mm.
A gyara,
Haka ne.
kwalele ba za mu yadda ba.
yauwa, a gyara, ba
To alhamdulillah,
Yau ɗin nan suka yi taron 'yan jarida,
wai a zubar ba, eh.
masu kallo masu kallo da sauraron mu, ana tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, kuma yanzu za mu buɗe layin wayoyi domin ɗaukan gudunmawa, shawarwari ko kuma magani cewar to masu kallo da sauraron mu ana bibiyar wannan shiri kuma ana ilmantuwa da irin abubuwan da muke fayyacewa a wannan guri.
Northern Elders Forum.
Lambar wayar tamu kamar kullum ita ce 08095222300. Zan sake maimaitawa: 08095222300 ita ce wayar da za a kama mu a kai. Kamar kira ya fara shigowa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Suna na Bashir Kwamanda daga nan bakin ruwa.
To Malam Bashir, ga ka ga 'yan jaridu masu fashin baki, ga kuma ƙwararre a fannin tara
Ga malam.
Haraji.
haraji da kasafce-kasafcensa. Kana bibiyar shirin Ina Muka Dosa, ka ji abin da muka tattauna, me batunka?
Wallahi babban abin da yake faranta mara ya burge ni a cikin irin abubuwan da ake fashin baki a kansu.
Mm.
To mu babban abin da ya fi muzanta mana, mu talaka ba mu amfani da wannan tunanin mu kuma. Za ku zo ku ta fashin baki ko a fito da abubuwa na zahiri na gaskiya. Amma sai ka ga talaka shi kullum ba irin wannan abin yake kalla ba. Yanzu in za a dawo zaɓe, mutanen da suka fita suka muzanta ka su za su zo su baka wani hafafi, kuma shi ke ne ka kuma zaɓar su. Sai ka da ka kuma zaɓar su.
Gaskiya ne.
To kullum dai mu ne muku fatan alheri da fatan dai ai ta bibiyan mu haka har Allah ya ba mu ganewa mu gano waye mutum na arziki na gaske.
Amin.
Amin ya rabbi.
Amma dai a cikin arewacin Najeriya dukkanin abin da ake kalla akwai tashin hankali da ƙalubale. Kuma wallahi azima har yanzu ba ɗauko hanyar gyara su ba, har yanzu akwai matsaloli.
To Allah zai ba mu
Za a hau.
Amma fa bayan jagororin fa akwai mu ma namu.
mafita. To.
Namu fa sai mun gyara.
Gaskiya ne. To Allah
Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya tallafa mu.
Amin ya rabi.
Amin, amin.
To To madalla, mun gode yau ba.
Na gode.
Sai waye mai magana na gaba? Na kama wani kiran ya shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya ɗauke ai dama.
Yanzu malam, a wannan mara ya kamata ma a ce arewa ta samu rarrabuwar ra'ayi?
Kawuna.
Bai kamata ba.
Ya kamata a ce dai ana magana da harshe ɗaya da baki ɗaya kamar kira zai shigo.
Kai haɗe. Hajiya, a kalli jihohin nan namu 19 ba? A haɗe.
Ai shine kamar yanzu su yadda Northern Elders suka yi magana, kaga da irin su.
Bari mu ansa, ga wani kiran ya zo sai mu ɗora. Salamu alaikum. Da wa muke magana?
Kuna magana da Naziru Zango.
Dan ƙara murya kaɗan.
Kuna magana da Naziru daga Kurna.
To madalla, muna sauraron ka.
Yawwa, ni abin da zan ce da dai magabatanmu wanda suke a Najeriya, Allah ya sassaita su, ya sa su dinga tausayin mu.
Amin.
To.
Ka ɗaga murya kamalan Naziru.
Ai ya gama addu'a yake, Allah saka da
Ya ma yi. Ya yi musu addu'a ƙwarai da gaske, amma kamar ga wani kiran.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ake magana?
Hajiya, sunana Muhammad Bashir.
To malam.
Ina kira daga nan Sheka.
Daga
To alhamdulillah, muna sauraron ka.
To masha Allah, muna goyon bayan wannan program da ake. Allah ya taimake ku ya muku jagoranci.
Amin dan arzikin annabi.
To muna da shugabanni masana abubuwa, su da Allah su taimaka su riƙa
Ta kaɗe.
Masha Allah. Amma dai ai saƙon nasa Ya sako ya zo.
Ya sako ya je.
Eh, ƙwarai da gaske. To kana magana kafin wani kiran ya shigo akwai. To ga wani nan ya shigo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Dauda mai shirin Zakara Bypass.
To muna sauraron ka.
Ina manyan baki fatan alheri.
Amin. Masha Allah.
Wannan yan majalisu da manyan mu suke magana a kansu. Kowa tsoron yake magana a dakatar da shi, ta abin da yake samu ya daina samu. Dan da zai fito ya magana shi kuma shine ake cewa wanda bakin ke fi zaki. Shi kuma wannan da ya fito yake yunkurin cewar duk abin da zai yi zai tabbatar da wannan abu, kar ya manta shi ma da arzikin wani ya shiga aka zaɓe shi.
Kwarai da gaske.
A to.
Amma lokaci ne zai nuna.
Haka ne.
Su kuma suna nan suna jira wanda suka zaɓe su.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Allah kai mu lokacin.
Amin, amin.
Allah kai mu lokacin.
Amin, amin.
Amin ya rabi.
Yau wannan babban saƙo ne.
Kwarai da
Lallai sako. To kaga mutane an fara tafiya da jama'a tare.
Kukan kurciya ma aka ce wai jawabi ne.
Mutane suna ganewa. To wannan irin wannan ilmantarwa ita ake buƙata. Kamar yadda wani daga cikinsu ya faɗa, ai sama da ƙasan kowa da irin nasa. To kuma dukkanin biyun ba wanda yake tsayawa ya nazarin abin yadda ya kamata a yi shi. Kamar yadda su Malam Sheikh Kamaluddin ya fito da shi, kuma yadda na ɗan daɗa magana ni ma a farko nake cewa ya kamata ko da taron ƙara juna sani ne, ya kamata ko jiha ko su sanatoci ko 'yan majalisa ka ko da local government ma da ta damu ta san haƙƙinta, sai ta kira masana a yi
Ya faɗa.
Kamar dialogue.
taro. Eh, a shine symposia, conference, irin wannan ga doka nan an kai ta majalisa, menene ake nufi da ita, kowa ya ji, kuma kowa ya zo ya faɗi ra'ayinsa a kan shi yadda yake ganin wannan doka.
Duka dai waɗannan tarurruka.
Sai a tattara sako, kai ɗan majalisa ko da baka yi binciken ba, ga saƙonmu nan mu, in kuma ka ƙi to muna jiran ka.
To madalla, mun gode. To malam, ina ganin ko mu ɗauki waya ta ƙarshe. Darakta, muna da ɗan sauran mintuna, mu ɗau wayar ƙarshe. To masha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ina yau babban bako barka da wannan lokaci.
Yana amsa.
Barka ka dai.
Wato gaskiya babban bako, wannan wayar da kai da kuke ga al'umma arewacin Najeriya, Allah ne kawai zai iya biyan ku. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ka sa ku gama duniya lafiya.
Amin dan arzikin Annabi.
Wato mu arewacin Najeriya ba tun wannan lokacin ba, mun riga da mun samu matsala ta shugabanni. Kuma babban matsalar mu ta fara da mu kanmu ne talakawan Najeriya. Ba mu san wakilan da ya kamata mu ya suka cancanta da za mu ɗibe su mu tura su wakilci. Duk wani wanda ya zo kawai ya zo kaza kaza ya faɗa duk abin da zai faɗa shi kenan, ba mu san wanda ya cancanta da mu wannan dangwala ba. Ka dubi yawan da muke da shi da jihohin mu 19 a arewacin Najeriya, amma mun zaman tuwo gaba ɗaya 'ya'yan muwa da 'ya'yan bora. Kullum su ake a durƙusar da mu a arewacin Najeriya. Ina babban bako barka da wannan lokaci.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. To ina ganin bari mu karkare ko kai sallama da masu kallon mu da sauraron mu da bayani na ƙarshe, tunda na ga kamar lokaci yayi za mu yi sallama.
To, salamu alaikum rahmatullah. Bayani na ƙarshe da zan yi, ni kira zan yi ga gwamnoninmu na Arewa. Su sani su haƙƙi yake kansu na su sauke alƙawuran da suka yi wa jama'a a lokacin yaƙin neman zaɓe. Kuma ba za su iya sauke nauyi ba sai da kuɗin da za a sauke nauyi. Kuma duk wannan kokawar da muke yi ba kokawa muke naira ɗaya ta zo aljihunmu ba, ta zo asusun jihanmu, ta zo lalitar jihanmu domin su amfani da ita wajen gudanar da ayyuka na more rayuwa ga al'umma. To da Allah su ɗauki abun nan da muhimmanci, kuma in sun ɗauka da muhimmanci mu muna tare da su ko daga nesa. Irin wannan kafar ta ishe ni a ba da shawara, kuma Allah ya sa su ji su yadda su yi amfani da ita.
To amin ya rabi. To ai sallama da masu sauraro.
To, Ƙari ni ma akan shi bayaninsa na ƙarshen nan. To akwai abubuwa da yawa da suka shafi wannan abun, ba kawai haraji ba. Gwamnoni ya kamata su buɗe idonsu su tsaya su karɓo mana haƙƙin, musamman ta fuskar haka kuɗi, abubuwa da yawa, bankuna, wani kuɗaɗe, samar da gashi nan dai da yawa.
To masha Allah.
To alhamdulillah. Shehi, wannan mutum na biyu mai magana na biyu na kafin ƙarshe, na ji daɗin abin da ya nuna cewar shiri irin wannan na faɗakar da mutane akan al'amuran ƙasa. Wato maganar da ya ce ana jiran, kaga suna jiran zaɓe kenan. Kai ta budin budumarka tsakanin mazaɓarka da Abuja da koma ina kake, a jiha kake, Abuja kake, ka gama budin budumarka za a haɗu a kotu. To alhamdulillah, ilimi yana kewayawa.
To alhamdulillah, a madadin mamallakin wannan tashoshi namu wato Muhasa Radio, Malam Muhammad Baban Daidai, da wato shugabar wannan gida wadda take jagorantar gudanar da al'amuran yau da kullum, Hajiya Aishatu Sule, da daraktan da yake bada umarni a wannan shiri yake kula da dukkanin al'amuran da suke kaiwa su komo, da wanda ya ɗaukan mana hoto a nan ɗakin, da injiniyan mu, da dukkanin waɗanda suka bada gudunmawa wannan shirin ya zo gare ku, sai kuma jagoran wannan shiri wato Malam Abdulkarim Muhammad. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da ku in Allah ya kai mu ranar Laraba a daidai wannan lokacin domin zaƙulo muku wani batu. Wannan batu na haraji mun karkare a nan, amma idan buƙata ta taso na a waiwaye shi, insha Allah za mu sake waya. Bisalam, a huta lafiya.